Littafin Baƙar Gaba, littafi na ɗaya, wanda Habibullah Muhammad Kabara ya rubuta. Ni kuma Shirai Usman da 9% zan karanto maku daga tashar Hausa Novel TV. A koda yaushe ku dinga subscribing, ku yi subscribing channel namu ga wanda ba su yi ba. Sannan a koda yaushe za ku iya downloading wannan littafi a website namu www.hausaebooks.com.ng. Ku duba description, za ku ga link ɗin downloading a ƙasa domin ku daina jiran mu yawancin jira. Na'am, yanzu za mu tashi a kashi na biyu. Ta marubucin ya ce, amma sai ya yanke hukuncin ya koma cikin ƙoƙon ko zai ga makullin ƙofar ƙoƙon. Nan take kuwa ya nausa cikin ƙoƙon ba tare da sanin inda ya dosa ba. Sai da ya wuce 'yan daƙiƙu yana shige da fice a cikin ƙoƙon, sannan ya iso wani ɗaki mai ɗauke da kayan tsafi iri-iri. Ko da isowar Malkazulu ɗakin bakin wannan ɗaki, sai ya cika da farin ciki domin ya san cewa tabbas zai sami abin da zai taimake shi ya fita daga wannan ƙoƙo a cikin wannan ɗaki. Nan take ya shiga cikin ɗakin ya hau lalube lalube ba ji ba gani. Kwatsam sai ya ci karo da wani gurin tsafi a cikin wata ɓattar ƙarfe mai ɗauke da ruwa a ciki. Al'amarin da ya sa aljani Malkazulu cikin tsananin mamaki kenan, kuma ya ji tsoro ya ɗarsu a zuciyarsa. Amma da ya tuna cewa yana cikin halin rai da mutuwa, ma'ana ko sa'a ko kishiyarta, kawai sai ya ji ya daina jin tsoron komai a cikin zuciyarsa. Nan take kuwa ya sa hannu ya zaro gurin tsafi daga cikin ɓattar, ya zira shi a cikin hannunsa na hagu, sannan ya ɗaga ɓattar ya zira a bakinsa ya shanye ruwan da yake ciki. Nan take kuwa ya ji wani gagarumin ƙarfi ya shiga jikinsa wanda bai taɓa jin kamarsa ba, tamkar zai iya naɗa gammo ya ɗauki duniya gaba ɗayanta. Ko da aljani Malkazulu ya ji sauyin yanayi a jikinsa, sai ya yanke hukuncin ya ɗebe ragowar kayan tsafin gaba ɗayansu. Bayan ya kwashe kayan tsafin ne, sai kuma ya juya ya nufi ƙofar fita daga ƙoƙon. Aljani Malkazulu ya iso bakin ƙofar ƙoƙon, sai ya sa hannu ya buɗe ƙofar ƙoƙon tamkar yadda shaho yake ɗaukan ɗan tsako, sannan ya fita daga ƙoƙon. Malkazulu ya fito daga ƙoƙon, sai ya cika da tsananin farin ciki don ganin ya tsira da rayuwarsa, bai halaka ba a ciki. Sannan kuma ya ji wani irin girman kai ya shiga jikinsa. Nan take kuwa ya ɗaga kansa sama ya fara yi wa kansa kirari yana cewa, sai ni hadari malafar duniya. A yau ne na cika sunana Malkazulu, kuma a yau ne zan addabi duk wani abu mai rai da ke doron ƙasa. Kuma daga yau na fi ƙarfin na yi bauta ga kowane bil'adama da ke doron ƙasa. Ballantana Ulmanu ƙasƙantaccen boka, sai ni rugugin bala'i, sai ni rijiya gaba dubu, sai ni gobara da kogi. Ko da ya zo daidai nan a kirarinsa, sai ya buɗe fuka-fukansa ya tashi sai ya wulƙa a cikin gajimare. Wannan shi ne abin da ya faru a ƙoƙon Dodo Salmanu da aljani Malkazulu. A can fadan boka Ulmanu kuwa ya ga duk abin da ya faru ga aljani Malkazulu da Dodo Salmanu da irin baƙaƙen maganganun da ya faɗa masa. Saboda haka sai ya ji ya tsani Malkazulu saboda baƙaƙen maganganun da ya faɗa masa da kuma asarar babban hadiminsa da yi wanda ya yarda da shi. Tabbas ya san cewa yanzu bai da ƙarfin sihirin da zai yaƙi Malkazulu yanzu, saboda sihirin da yake jikin battar ƙarfen Dodo Salmanu sihiri ne mai ƙarfin gaske. Don haka sai boka Ulmanu ya yanke hukuncin sai bayan ya gama mamaye nahiyar da ƙarfin sihirinsa da na sarauta, sannan zai kama aljani Malkazulu ya yi ta gana masa azaba har sai ya mutu. Nan take Ulmanu ya tashi wani hadimin aljaninsa ya bashi wata wasiƙar yaƙi ya aika shi ya kai wa sarki Abu Saiman. Nan take aljanin ya cika umarni. Bayan kwana ɗaya aljanin ya dawo da wasiƙar raddi ya miƙa wa boka Ulmanu. Cikin ƙanƙanin lokaci boka Ulmanu ya fara naɗa rundunar yaƙi ta gaban kwatance, kai ka ce duniya za su yaƙa. Bayan kowane badakare ya hallara, badakare ya hallara, sai boka Ulmanu ya ɗaga hannunsa sama yana mai nuni da kowa ya shiru. Nan take kuwa garin ya yi tsit tamkar kamar mutuwa ce ta gifta. Bayan shuɗewar wasu 'yan lokuta sai ya soma jawabi kamar haka: Ya ku ɗaukacin hadimaina, ku yi sani a yanzu zan fara shirin yaƙin da ban taɓa yin kamarsa ba a tarihin rayuwata. Saboda haka Ubangiji na ya umarce ni na faɗa muku cewa ni zan bar ku a nan ku yi ta bai wa kanku horon yaƙi na tsawon wata guda. Ni kuma zan ce kudancin birnin Kisra domin na samo wani wanda zai iya kashe macijiyar da birnin sa Zaharul Masu suke bautawa a matsayin ubangijinsu. Amma idan da mai tambaya sai ya yi. Nan take kuwa wani hadimi ya ɗaga hannunsa sama alamar yana tambaya. Sai boka Ulmanu ya bashi umarnin ya yi tambayar. Wannan badakare ya ce, ya shugabana, tambaya ta ita ce, menene abin dogaran shi wannan aljani zai iya yaƙi da abar bautar sarki Abu Saiman? Da jin wannan tambaya sai boka Ulmanu ya bushe da sannan ya ce, ya kai Marwan, kai sani cewa shi dai wannan aljani ana kiransa da suna Harisul Mal'u.
Kuma baya dogaro da wani ƙarfin sihiri sai wata takobi da yake da ita, ita ce kaɗai abar dogaransa. Sannan kuma yana da matuƙar ƙarfin damtse, don a yanzu babu aljanin da ya kai shi ƙarfin damtse da iya yaƙi a duk faɗin duniyar nan. Yanzu haka Harisul Maruf ya yi rantsuwa akan ba zai sake aiki a ƙarƙashin kowane mutum face wanda ya dawo da mahaifiyarsa ainihin siffarta daga siffar gunki zuwa ainihin kamarta. Kuma a duk duniya ni kaɗai ne nake da sihirin da zan iya wannan aiki. Ko da Boka Ulmanu ya zo a zancensa, sai wani aljani mai suna Alman ya ce, "Ya shugabana, muna so mu ji tarihin Harisu Maruf da kuma gwagwarmayar da ya sha a rayuwarsa." Da jin haka sai Boka Ulmanu ya bushe da sannan ya ce, "Haƙiƙa kun yi mini tambaya mai matuƙar muhimmanci, don haka zan yi ƙoƙarin taƙaice muku tarihin shi wannan sadaukin aljani." Nan take ya soma labari kamar haka. A wasu shekaru da suka gabata a can kudancin birnin Kisra an yi wani sadaukin aljani mai tsananin ƙarfin dantse wanda duniyar sadaukai ta yarda da shi. Shi dai wannan aljani ana kiransa da suna Harisul Mar'uf. Wata rana Harisu ya tafi farauta don samo abin da za su ci da mahaifiyarsa. Ko da ya dawo gida sai ya yi baƙin gamo da abin da ya tsana a duniya. Ba komai gane face mahaifiyarsa mai suna Zumaira a kwance a ƙasa, ƙafafunta a nannaɗe, da alama ta zama gurguwa. Nan take Harisul Mar'uf ya ruga da gudu gare ta, ya ɗauke ta ya ɗora ta kan gadonta na itatuwa. Sannan ya dube ta ya ce, "Ya ke ummina, ki gaggauta faɗa mini abin da ya same ki bayan tafiya ta farauta." Ko da Aljana Zubair ta ji wannan tambaya daga bakin ɗanta aljani Harisul Mar'uf, sai ta Aljana Zubair ta ce, "Ya kai ɗana, bayan tafiyarka sai na wanzu ina mai zaman jiran dawowarka a wannan waje. Ina cikin wannan hali ne kwatsam sai na ga wannan gida da nake ciki ya soma girgiza da kuma wani irin jan hayaƙi wanda ban san da inda yake shigowa ba. Ina cikin halin wannan halin ne kawai sai na ji ƙafafuna sun soma nannaɗewa har sai da suka zuƙe suka koma ƙanana yadda ba zan iya taka su ba." Ko da ta zo zancenta sai ta daɗa fashewa da kuka. Lokacin da Harisul Mal'uf ya ji bayanin mahaifiyarsa, sai nan take ya rungume ta a ƙirjinsa tare da fashewa da wani sabon kuka. Daga can kuma sai ya janye jikinsa daga nata sannan ya ce, "Ya ke ummi na, na yi rantsuwa da wannan hawaye naki duk wuya duk rintsi sai na samo miki maganin wannan lalura duk wuya duk rintsi, kuma sai na hallaka duk wanda na gano da sa hannunsa a cikin wannan aiki." Nan take Harisul Mal'uf ya buɗe fuka-fukansa ya nausa cikin daji don samo mahaifiyarsa duk wani kayan amfani da za ta buƙata na tsawon shekaru 300. Sannan ya yi sallama da mahaifiyarsa ya tafi wajen wani amintaccen bokansa. Sai da ya tafiya ta sa'a 7 sannan ya isa bakin ƙoƙon Galmanu. Nan take ya saki fuka-fukansa ya sauka bisa turba. Saukarsa ke da wuya sai ya cika da mamaki, ba komai gane face Boka Galmanu fuskarsa cike da fara'a. Nan take fara yi wa Harisul Mal'uf kirari yana cewa, "Lale marhaban da sadaukin duniya tarwatsa maza, ajali kake baka san haƙuri ba, dodo kake mai razana manyan sadaukai, duhu kake mai firgita manyan maza a filin daga. Kabari kake makomar duk wani mahaluki, ya sarkin sadaukan duniya." Lokacin da Boka Galmanu ya zo nan a kirarinsa sai ya ce da Harisul Mal'uf, "Ya kai sadaukin zamani, ka sani cewa ba kowa ne ya yi wa mahaifiyarka wannan sihiri face sarkin bokayen duniya, wato Boka Salban. Sakamakon binciken da ya yi a cikin tsafinsa ya nuna mai cewa kai kaɗai ne za ka iya zame masa matsala a cikin al'amuran da yake gudanarwa a doron ƙasa, har ka yi yunƙurin hana shi. Saboda haka ne ya ƙara tsananta bincike a madubin tsafinsa, daga ƙarshe ya gano cewa dole ne ka shiga sha'anin zaluncinsa muddin bai zaunar da mahaifiyarka a waje ɗaya ba. Ma'ana ya aika mata da sihirin da za ta daina tafiya baki ɗaya." Ko da Boka Galmana ya zo nan a zancensa sai Harisul Mal'uf ya ce, "To yanzu a ina zan sami Boka Salban na hallaka shi in ɗauki fansar abin da ya yi mini?" Da jin wannan tambaya sai Boka Galmana ya bushe da dariya kamar ba zai daina ba. Daga can kuma sai ya tsuke bakinsa kamar an aiko masa da saƙon mutuwa sannan ya ce, "Ya kai gwarzon shekara, mahaifiyarka ba za ta taɓa samun lafiya ba har sai ka je kowane ɓangare na duniya ka samo mata wasu tsummuka ka haɗa su waje ɗaya ka ba ta ta sha, sannan za ta sami lafiya kamar babu abin da ya same ta. Sai ka je ka samo waɗannan abubuwa sannan za ka yi shirin tunkarar Boka Saiban." Ko da jin haka sai Harisul Mal'uf ya ta ita ƙarƙare ya kwarara uban ihu ya ce, "Na rantse da darajar hawayen mahaifiyata sai na samo mata waɗannan tsummuka ko da zan rasa rayuwata. Sannan na yanko kan Boka Salban na tsire shi a tsakiyar birnin da ya fi kowane birni yawan matsafa, don hakan ya zama gargaɗi a gare su." Da jin haka sai Boka Galman ya ce, "Ina da wani taimako da nake son baka na wani sihiri mai ƙarfin gaske wanda zai kare ka daga dukkan wani hatsari da tsautsayi." Sai Harisul Mal'uf ya yi murmushi ga Boka Galman sannan ya ce, "Ina da takobin da in dai ina tare da ita za ta dinga bani kariya. Don haka daga yau Ba za mu sake haɗuwa ba ni da kai sai ranar da na je na samo wannan magani. Kuma daga yau mun ƙulla baƙar gaba da Boka Salban. Ko da gama faɗin haka sai ya buɗe fuka-fukansa ya tashi sama ya luluƙa a cikin gajimare cikin azababben gudu na gaban kwatance. Duk inda ya gifta ya tarar da wani ayari na aljanu da sun gan shi sai dai kaga sun canja hanya saboda tsananin ƙwarjininsa. Idan kuwa taron 'yan fashi ne cikin ƙanƙanin lokaci yake tarwatsa su. Sai da ya kwashe kwanaki 7 yana tafiya sannan ya iso bakin wani birni na aljanu. Don haka ya yanke shawarar ya shiga wannan gari ya kwana, idan gari ya waye sai ya kama hanya ci gaba tafiyarsa. Nan take kuwa ya sauka a bakin ƙofar wannan ƙasa sannan ya matsa gaban ƙofar ya ƙwanƙwasa. Bisa mamaki sai wani aljani ya leƙo yana iya cewa, wannan wane ne mai ƙarar, wannan wane ne wani mai ƙarar kwanan da yake buga mana ƙofa a lokacin da muke morewa da kyawawan matanmu? Ko wane ne ya gaggauta juyawa da baya tun kafin fushina ya sauka a kansa. Ko da wannan mai tsaron ƙofa ya zo nan a zancensa sai ɗan aljani Harisul Mal'uf ya ɓaci. Amma sai ya basar ya ce, ni ne Harisul Mal'uf wanda yake neman mutuwa da kuɗinsa kuma a koda yaushe. Da jin haka sai ran mai tsaron ƙofa ya ɓaci. Nan take kuwa ya buɗe ƙofar wannan ƙasa. Dakaru suka yi ta fitowa da makamai iri-iri tamkar duniyar za su yaƙa. Bayan waɗannan dakaru sun gama zagaye Harisul Mal'uf sai suka yi kukan kura suka afka masa da sara da suka cikin tsananin zafin nama da juriya da bajinta. Nan take aljani Harisul Mal'uf ya shiga kai sara da suka cikin salo irin na manyan jarumai. Cikin ƙanƙanin lokaci ya ƙarar da su ya zama saura shugabansu. Nan take kuwa shugaban nasu masu tsaron ƙofar ya ruga a guje domin ya faɗa wa sarki abin da ya faru. Tafiyar ke da wuya sai Harisul Mal'uf ya matsa gaban ƙofar wannan birni ya ce, wacce take da girma sosai, idan ta faɗi sai an sami manyan giwaye guda 500 sannan za su iya ɗaga ta. Ya sa ƙafarsa ya doki ƙofar, nan take kuwa wannan ƙofar ta rubta ciki. Kuma a daidai wannan lokacin sarkin wannan gari ya iso. Ko da ya ga abin da ya faru sai ya kwarara uban ihu. Ya kwarara uban ihu na ganin irin ɓarnar da ya yi da Harisul Mal'uf ya yi masa. Sai ransa ya matuƙar ɓaci tare da ɓaci. Domin bincike ya tabbatar da cewa duk lokacin da wani sadauki ya ɓalla wannan ƙofar to daga ranar daga shi babu mulki a cikin ƙasa har sai ya nemi haɗin kan wannan sadauki sun tari masifar da za ta afko musu. Nan take kuwa daga Zalu ya sa hannu ya finciko sarkin ƙofa sannan ya dube shi ya ce, ka jawo mana bala'in da ba mu taɓa shiga ba tun daga sanda aka kafa wannan ƙasa, tun da ka janyo mana sadaukin aljanun duniya Harisul Mal'uf, da haka hukuncinka shine kisa. Nan take sa takobi ya datse masa kai sannan ya wurgi da gawar tare da bawa dakaru umarnin su yi mubaya'a ga Harisul Mal'uf. Nan take dakarunsa suka cika umarni sannan sarki daga Zalu ya taho da kafafunsa ya zo gaban Harisul Mal'uf ya yi mubaya'a tare da faɗin, ka gafarce ni ya sadaukin duniya bisa irin tozartar da aka yi maka a cikin ƙasata. Ba komai ya jawo haka ba face tsaurin ido irin na sarkin ƙofa. Ya kai wannan babban jarumi, daga ni har jama'a ta mun miƙa wuya a gare ka, kuma muna neman taimakonka sakamakon karya mana alƙadarin ƙasarmu da kai na ɓalla mana ƙofa. Kuma bincike na cewa daga lokacin da aka ɓalla wannan ƙofa zaman lafiya zai ƙare a wannan nahiya sakamakon kawo mana farmaki da ƙasashen maƙota da abokan gaba za su dinga yi ba don komai ba sai don su mallaki dukiyarmu ta dangin zinare da lu'u-lu'u. Yanzu haka maganar da nake maka wasu ƙasashen sun fara shirin kawo mana mamayar barato yau ko gobe. Lokacin da sarki daga Zalu ya zo nan a zancensa sai ya fashe da kuka. Al'amarin da ya sa zuciyar Harisul Mal'uf ta yi sanyi kenan. Da haka sai ya dubi sarki da ya ce, ya kai wannan adalin sarki, zan taimake ku saboda ba na son ganin an zubar da jinin wanda bai je bai gani ba. Don haka na yi alƙawarin taimakon mayaƙanku, don haka yanzu sai ku yi shirin gyara ƙofar wannan gari tun kafin abokan gaba su cin muku. Ko da sarki daga Zalu ya ji haka sai ya kamu da tsananin farin ciki sannan ya umarci wani badakare da ya je ya yi shelar ana neman duk wani magini da yake cikin ƙasar da ya hallara a bakin ƙofar wannan birni. Inda ci kuwa wannan badakare ya amsa ma shugaban sannan ya ɓace. Kafin cikar sa'a 2 duk wani magini ya hallara sannan sarki ya ba su umarnin fara gini. Kafin cikar sa'a 7 sun gama gini wannan ƙofa sannan aka daɗa ƙara dakarun tsaro a ko'ina a cikin garin. Aka ci gaba da jiran ta inda dakarun za su ɓullo. A haka suka kasance cikin shigar yaƙi ta ban tsoro sai suka shafe yini guda sannan abokan gaba suka iso. A wannan rana an yi gagarumin yaƙin da ba a taɓa kamarsa ba a wannan nahiya, sannan an yi asarar dukiya mai tarin yawa. Bisa dole kowanne ɓangare ya janye dakarunsa gaba ɗaya. Tun daga wannan rana ƙasashen da ke duniya suka matuƙar tsoron wannan birni saboda tarin sa'ar da suka samu a wannan yaƙi.
A zatansu har yanzu Harisul Mal'uf yana cikin ƙasar. Washe gari kuwa sassafe Harisul Mal'uf tashi ya bar ƙasar bayan sun yi sallama sarkin garin da 'yan majalisarsa. Sannan ya nusa cikin gabashin na duniya don nemo wa mahaifiyarsa magani. Sai da ya tafiya shekara guda sannan ya iso dajin da yake daga shi sai bangon duniya na gabas. Saboda haka sai Harisul Mal'uf ya zaro sihirtaccen takobinsa da ke ɗaure a ƙugu, sannan ya zaro wata 'yar taswira wacce ya samu a gurin sarki daga Zadu. Ya dube ta ya duba, sannan take ya arba da wani ƙoƙo a cikin taswirar wanda yake nuna shi ne hanyar da za ta kai ka bangon duniya ta gabas. Nan take kuwa ya sake buɗe fuka-fukansa yana mai kusantar kogon kai tsaye. Yana shiga cikin kogon sai ya yi arba da wata 'yar siririyar hanya wacce take da tsananin nisa. Nan take kuwa ya nufi wannan hanyar kai tsaye yana mai gyara riƙon takobinsa. Kwatsam sai ya yi arba da wata baƙar kunama wacce ta tokare hanyar kogon gaba ɗaya, sannan wannan kunamar ta sa ƙafa ta daki wani dutse da ƙafarta guda ɗaya. Nan take kuwa wannan dutse ya gangara ya je toshe hanyar da Harisul Mal'uf ya shigo. Maimakon ma Harisul Mal'uf ya firgita, sai abin ya ba shi mamaki don ganin irin wannan azababben ƙarfi irin na wannan kunama. Ba komai ya bashi mamaki ya face ganin yadda ta iya tura wannan dutse ta ƙafarta ɗaya, alhali in za a tara manyan aljanu guda 20 ba za su iya birgiza wannan dutse ba. Yana cikin wannan tunani ne ji kunamar ta kawo masa harin ba zato. Cikin tsananin zafin nama ya daka tsalle ya koma gefe ɗaya don ya soma tunanin ta hanyar da zai ɓulla mata. Nan aka soma kallon kallo tsakaninsa da wannan kunamar na tsawon 'yan daƙiƙu. Daga can sai Harisul Mal'uf ya nufi kunamar cikin mugun nufi. Suna haɗuwa aka rugundume da masifaffen yaƙi na gaban kwatance. Suka wanzu suna masu kai wa junansu sara da suka. Shi dai yana amfani da takobin sihirinsa, ita kuma tana amfani da ƙarinta da kuma hannayenta wajen kai masa hari. Duk sa'ad da Harisul Maruf ya sari jikin kunamar, sai ya ji kamar dutse ya sara. Ita kuma kunamar duk sanda ta kawo masa hari ya kauce, duk abin da ta samu nan take yake ruɓurɓushewa ko kuma ta haddasa wawakeken rami. Sai da suka shafe sa'a guda suna fafatawa sannan kunamar ta sami nasarar yankar Harisul Mal'uf a gadon bayansa. Nan take Harisul Mal'uf ya ƙwalla ihu saboda zafi da zugin da ya ji. Cikin tsananin dauriya ya daka tsalle tsalle kamar daga cikin baka aka wulla shi, ya faɗa kan gadon bayan kunamar sannan ya caka mata takobi a ido. Inda ciko idon kunamar ya fashe, jini ya tsattuwa. Nan take kunamar ta haukace ta dinga kawo masa mugayen hare-hare. To masu sauraro, a nan zan ɗan dakata, sai Allah ya kai mu gobe zan ci gaba. Kada dai ku manta kuna sauraron littafin Baƙar Gaba, littafi na ɗaya kuma kashi na biyu daga bakin Shuraih 99%, wanda kuma ya littafin marubucin Habibullah Muhammad Kabara shine ya rubuta littafin. Kuma littafin ne daga Hausa Novel TV. A kowane lokaci za ku iya downloading littafin a website namu na www.hausaebooks.com.ng, ko kuma ku duba description, za ku ga link ɗin littafin na bayar da shi a description, sai ku danna kan link ɗin zai kai ku kai tsaye zuwa cikin shafin na Www Hausa Ebooks, sai ku download littafin domin ku dinga karantawa ko da ma ba ku ji ba, za ku dinga karanta shi offline ko online duka ma dai. Na baku lafiya.